Sai kuma babansa ya biyo. Ina zuwa sai na ga fuskarsa dokoko, bai san fitila ba ma, abin tausayi. Sai na je dab da shi na miƙa kamar zan kafa makahu a goshi, wallahi yayi ne tunani bai san komai ba. To iko Allah ba na harbe shi ba tun daga yanda abu yake, tun da zai wani ihu ɗaya na fitar rai kuma sai an san na taɓa shi, kuma ko ai ya san ni ne. Shikenan sai na huce shi. To da Allah bai kaddara shi wancan masoyin na ba mai sana'ar jejin, shi ma ina gangare na hari kufan gidan mai fulani, sannan fa ba mai fulanin, jejin ne kurum kurin, akwai mahaya gwanki da kwarika dai ma barkatai a gurin. Sai na haɗu da shi ya taho daga can kuma, sai yake kiran Sale ne, Sale ne, na tun kamar bana ji dai na ansa masa, shi nake cewa ba shi ba ne. Sai muka je muka kaci da shi, sai i ganni muka gaisa dai, sai ce ina ce wane ne? Sai ce duk Allah ba ga Salan Buta ba. To ni na san wancan din shi ne dama ban sani ba. Sai na ce ko mai tarko ne? Ya ce ni ne. Na ce ai ni ne dawa. Ya ce ikon Allah, Allah haɗa mu a dawa. Baka gan shi ba? Na ce alƙur'an ba mu haɗu da shi ba. Sai ya ce wallahi haka yake masa, sai i fito sai i zame ya bashi shi koma gida. Ya ce ta yi ko ya koma ɗin, to inda na biyo zai bi, kuma zakin yana gun, in ya bi ba za su gama lafiya ba wallahi. Sai na ce tsoho dakata, menene? Na ce Jankare ina nan a kan kwanan nan ta wancan kwiɓin na yamma, yana nan yana tsaro.
Jankare ake ce masa?
Sai ya ce Allah ma albarka, na gode, na gode. Ya ce ba don haka ba ko lalle fitina za mu don rubutowa zai. Sai koma i koma ya zagaye, ni kuma ne tafiya ta na tafi harbi na. To a ranar da na je na bugi wani ƙwaro mai tsawo, na bugi wannan beguwa, na bugi gada. Asuba fari ina hargewa da ya zan da shi, ga wata beguwa ta makara, ita ma da ta zo da ke an bani ita da zo har dako ta yi ta zuban ido, sai na ture ta ita ma na yanka. To sai dai kai kawo ne da nama, ba wani matayi in kai in kawo, haka ne a wannan kenan. To kuma ana nan akwai abokina a Ancau Uba, ana naɗinsa wannan juma'ar, ai Asabar ɗin nan mai zuwa. Na je wajensa na dawo, ba wani abu na je ba dai zumunci dama irin namu da ya na je. Shi ya ce to kamata yi in ba dare za ka yi baka tafi yanzu, in dare za ka yi kuma moto da mu ɗau bindiga mu zagaya, dan kai ba a babun nama idan ba za ta tafi. Wani ce da izinin Allah haka nake. Shi ya ce ai gida zan koma, ina da wani uzuri da sauri. Sai na taho. To ina towa mota ni kuma da towa karma ne ku, ina zuwa ko wani matsi matsin duwatsu har yanzu yana nan wurin haka yake. To daga can yamma da gurin akwai wani mutum ya mutu, wani mai ngune ne, mai molo ake kiransa, shi ma maharbin ne. Allah da ikonsa na gangaro akwai wani riwa ina nan har yanzu ma ruwan don yakan ci mutum ma a rijiya, wata rijiya haka. Na haro gurin zan yi wanke kawai sai na je wa fa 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 fa, sai na ga mutum da doki, wani rawani na warewa ya tsinkayo kurmi ne, lanho ne, shallake a dokin na yake.
Hey.
Sai na tare, ina tare mar, ina linzamin ne ɗinke kaɗe man nake ta yake kauce mutuwa ce, kauce mutuwa ce, kauce mutuwa ce. A na ba gu doki ihar wani gari yanzu da ake kiransa Masoba. Duba baya na ga zaki ne ya gangaro daga duwatsun, shi kuma zai bi shi. Dama gaba ce da zaki da doki. In dai in gan shi in kaga zaki ya ga doki ya bari, gaskiya ya dai akan yake.
Ba a shiri.
Ai ba wannan ya fi so ya samu irin doki saboda laushi. Wallahi ya sako mawawa kai ko shi Allah kaddarar ba za su mutu gaba ɗaya ba. Kawai ina ganin sa ko ya fara irin niyan nan ya saro ƙasa ina zuwa, sai na tare shi ma na daka matsa da i wani kya, wallahi bazara ce.
Kamar an mota ta ja burki.
Alkur'an kaga haran da iya agon sai Allah sai wannan ya gani. Jan gargari ne da duwatsu, amma da itirje sai da kura ta rufe ni sai ya koma ya haye sama. Dokin nan fa ihun kura yanke yake bi fa, amma ka ji ko Allah mai dokin bai faɗo ba ma da ya ji wannan maso ba, zuciyar dokin sai ta buga ya mutu. To da kaga duk duye zai yi wawa su zai gaba da kuma in ya bara ya kai abu ƙasa baya tashi fatta fari.
Saboda tsoro. Shi zaki.
In dai kwaruka ko mutum ko irin wa'annan dai ma ke suka je ƙasa, wallahi ko bai ci ba za a tashi ba, sai dai wani. To sai na koma sai na ce a to wannan abu bai kamata in shiru ba, tunda ni kaga gida zan yi, kuma wannan abu gashi dama mahayarsa ce nan gurin. Sai na koma na samu wannan mai molo na ce kaji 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 ga abin da yake faruwa. Ya ce ya mun so mu je ɗanyen hukunci ka, amma Allah ma albarka, na gode, na gode. Ya ce to ka kula saboda yana nan dai ya zo ya gangaro ya hauro. Ya ce dama yana zuwa wannan dutsen na jikin gidana ma nan ne wani sa'in yake zuwa hutu ko kuma ya tsallaka wancan. To ka ji wa'annan kenan.
Zakunan dai ne. To ana nan kuma ana nan dai ba aka sake yin wata daban. Shi kuma zakin ne. To amma ni ranar ina wani gari Jangaɓa, sai na ce bari mu tafi dai in samu wani.
Shi a ina Jangaɓan yake?
Eh, sai na ce dutse ne ina nan ana cin mai tumbu daga nan Nasardi. To dutsen ni dai bana babu, in dai na je jeji Allah ba hana ni. Sai na ce kai, wannan zama da nake bari in tafi in samu ko da wani akwarin da za a ci, ba ma in siyar ba. Sai na ɗau totalance ma ba ma haske, amma dai ni saboda komai ina da kannuka kuma. Saboda duk abin da suka runguma ni na san ba wani abu ne, ni in na sa hannu na duba wani abu da zai mun wani abu, in na kama dai in yanka. Amma kamar sigari ma ni fitila ta daga ƙarshe ma da kafin mu haɗu da shi mun kusan haɗewa, sai na ji kamar guguwa wa sai ƙura. Na ce to me wannan kuwa? Karnuka na sai na gansu ga su nan ƙuran nan ta yamma. Sai na ji kuma ana tsuwa, karnuka na tsuwa. Sai na ga kuma an kunna kamar sigari dai totulan ɗin ta sama ina haska ƙasa.
Eh.
Sai na ce waye nan? Sai ce ni ne. Wane kai? Ce mai molo. Sai ce da wane? Na ce eh. Yace kai, karnukan ka ne da na ne suka game ne, menene wannan haka suke mai, amma fa ko mai ƙarfi ne. Na ce ai gashi sun sa a sama, amma fa nakan ne ga na nan suna ta tsuwa. Sai ce kai, abun nan mai ƙarfi ne, ka to da bindiga? Na ce wallahi haka na fito ni ma. Ya ce yi ma haka kuma ya fito. Na ce ya ce to ga aiki ya samu. Sai na ce ba ni fitilar taka. Da ya bani, ni da na kwance tasan na matse batirin da ƙarfi, na kuma matse ɗayan da na sa ga wasai. Sai ce me kai mata take da halki haka? Na ce shaƙwa ta ji matsewa batirin yaji. Sai ce tsaya din je in gani. Wallahi cikin hukuncin Allah ina zuwa sai na ga karnukansa guda biyu a cinyoyin zakin, ɗaya nan cinya, ɗaya nan cinya, suna lilo.
Ya kama su.
Sun ɗafe marar a cinya, ya hau sama da su. Ƙawuri ne ya hau saman ƙawurin da karnukan suna ta leɓe leɓe. Sai na ce to wajen kare ne gashi a nan. Ce dawo baya, dawo baya, bari in je in ɗauko bindiga. To ce ka ji irin ta ko wallahi. To can zama ne kawai ina dawowa baya, ina zuwa gurin sa in gaya maka da i wani fu ji kake kurin karnukan na ya goge su ya haye wani dutse mai ma za su ci kuma dama. To ranar ba mu kama komai ba sai bakin ciki muna kaga wani ƙarfin ƙara kwana shi ya bata sa ni na batta, kuma mun haɗu ga abin da ya faru. Kan in ƙarasa shi nasa sun samu shi. To nan ma muka sake rabuwa. Ya koma gida, na koma, na ce to me za mu tsaya yi, ga ɓacin rai ga dukiyar ta samu tun daga shi dama ina kashewan ma. Sai muka koma gida muka tafi, kowa ya tafi. To shikenan washe gari sai na ɗauki bindiga, maimakon yo nan sai na tafi can inda maguza suke yanzu, Ruwan Sanyi. Sai na bi A nan dai Jangaɓa ne yanzu, bakin dam ne na Ya zama Zariya ce dai, amma an ne.
Shi a ina ne Ruwan Sanyi? Shi Jangaɓa ai Jangaɓa wane gari ne?
Shikenan sai na tafi. Ina nan ina bi, ina nan ina bi, ina nan ina bi, sai na tafi dai da ƙarshe sai na hau duwatsu. Da rana ne, duba nan, duba nan, duba nan, duba nan, duba nan, duba nan, kuma ina dai nan ina yi. Sai na ga wani ƙaton kogo, sai na mako ciki. A'a, yo ni ai duk abin da na samu duk ɗaya ne, ko in zama nasa ko ya zama na ni, a haka nake shiga rami, ba na wani fargaba wani abu na ɗuru.
Kai baka tsoron kogo ne?
Ni na san dai na ajiye wani abu a zuciyata cewa wa man qaddara Allahu haqqun qadari, ba wani abu da zai mun in ba saukakke ne, in ba haka ne ta zo ba. Ni a haka nake yawo har gobe. Wallahi dalita da ka sani in dai na ganta na sa ne ta bata, kuma bai taɓa gwada cizo na ba har yau. Har so ne a cizon in ji, amma Allah bai ɗora min ba. Dan cutar magani ina da shi ne koko bai kama ni ba ne.
Ka ji wai ka ji yanda zafin cizon yake.
Eh, wanda irin yadda har gafiya na ya matsa kwankwaso fa ta dafe ni ka ji kamar tana kankara kwano.
Eh.
Wallahi wannan mun yi da su amin ma dan sabon gida ne.
Eh.
Na haƙo ta wani rikakken murgu ga ma na matsa kwankwason sai dafe irike ni, ina ta inda ka san kwano ƙwarya haka yake ƙara bayan hannuna wannan.
In an riƙe kwankwason cizo yake.
Ina gaigaya so yake huda abun ya gagara, na sake shi faɗa wani ramu. Da tona he ga wata jelar iri shi wancan jaje jaje wannan dai inda yake ne. Ko ganye ne ya tira ma jela, wallahi ka rasa wannan yafi wani ashe rabon ai haka ne na saushin. Tsara ɗaya kurum ne shi ga su a jere. Da zaro su muka yanka. To shikenan wannan yawo da nake na shiga wannan kogo sai na zauna. Da na ƙuro shi ban samu komai ba, ana shiga ban riski abin da yake ciki ba. Sai na zama na shikenan eh, a cikin kogon.
A cikin kogon.
Sai na kan gide ga shi kuma ana zafi, ga shi na kunna sigari, sai na ji sanyi sanyi sai daɗi kama ni. Na ɗan kan gide haka ina cikin yan sigarin nan.
A cikin kogon.
Eh, sai na ji ana sai na ce to Ji rabo dai. Na shiru, na ji bindiga ta. Sigarin ma ne na sha dan gogo ina jin warin sigari. Zai gane da mutum. Kawai da ya zo sai ya so ta sama na akwai tsaguwa. Sai in leƙa in kuma leƙa ya gano ni, to shi ma ya mun inuwa in ya leƙa ɗin gaɗiya. Ba zai gani ba. Ni kuma na ƙi motsi, shi kuma kowa na motsa zai gani, sai na rabu da shi. Sai ya zagaya a runduna ce. Sai ya zagayo da ya zo shi kisha. Shi uban tafiyar shi ya zagaya ya zagaya, sauran sai zo su ɗan warta tun suna sai a tsorace su tsere su zo su a tsorace yan ƙanana. Sai wata uwa ta zo da ɗanta da ta sha ta sha ta kalli sama ta kalli sama. Shi dai yana da ƙyartu. Sai suka shasha. Har waɗansu suka jere suka zazzauna, ta sauko ɗa kamar mutum tana bayan mama yana sha. In kula ta ba shi nake so uban tafiyar. Shegen shi ya zagaya rana shi ya ƙi shan ruwan. Kai na ga abu da shegantaka wallahi bai sha ruwan ba, shi ya haƙura. Sai suka watse suka tafi. Ban dai fito ba. Ina nan zaune. To da ke da mai ƙararren kwanan kuma ina nan zaune, shi irin wannan mai jikin gashin gafiyar. Da zuwa sai suka shi kuwa guje. Sai suka rubuta. Sai tsu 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 ina sha ina sha ina ƙoƙarin ni ba na son ɗaya, ina so in gwama ne.
Guda biyu a lokaci guda.
Ko za su yi irin ƙullin nan ashe shi ma ba a kansa take ba. Kawai sai jamburi ito ɗumut ɗumut da saje. Da zuwa ko da yi kakakaf sai suka haure suna taima faɗa. Da iduka ina ce kila ba shi kaɗai ba ne amma gata ne wannan, na riga na tsaye da hannu, in wani bai zo ba shi ba zai tafi ba. In kuma wani ya zo to zan haɗa.
Za ka haɗa.
Sai na jira kurum. Da isha ruwa kawai sai i zaune ina hamma ina duba dube ce ga wata cafkekiya ina gaya mata da ɗanta ta yayi da zuwa ita ma da ta sha ruwa sai ta zauna kusa da shi. Sai ga wani shi ma in ya sha ruwa sai i zauna, sai na ƙi harba. Sai da na tara huɗu. Ya to kafa ai wani abu ya firgita su watsi zama na yi gani na bari. Ai da ko miƙo bindigar na sai na share ashe da wani can na biyar a baya na haɗa da shi.
Guda biyar lokaci guda.
Na yanke su wa'annan biyar kuma ga ni ga gangaren masu ci. Sai na murgina su ƙasa. Ha? To ni na ga ba a tahu ba, ya jini zan gan shi a can kuma. Sai in je in dawo. Sai in je in dawo na ce to wa'annan dai ba wannan matsa huɗun nan. To wannan jini kai sai na bi dai. Ina leƙa sai na gan shi kawai ina share fuska ya zauna. Eh kama alwala sai ya share. Ina so ya ga gaba ba hali jini. Shi ma na je sai ina zuwa kuma sai na karya man muƙamuƙi kai buri da jan hali. Kawai sai kama wata katantanwa shi ma na ɗauki bindin. Na ɗaukan bindin sa sai na ƙume shi. Shi ma sai na murgina shi ƙasa. Sai na sauka. Dama sun ji buguna ma da saukowa sai ga su nan. Su bila lokacin bila yanzu mun ma ina nan ko ina ma sun tashi dai daga wajen dam ne ya yi tashin su. Wannan aka kwashe na to na dawo Jangaba. Ina nan ina nan ina da aboki ana ce ma Isu ya rasu. Ni na silan ma tuba Isu na ƙarefa.
Allah sarki.
Shikenan sai gashi. Sai ce dama ka zo mu je wajen mu, ni gyauji nake so mu ci laushin nama ne dai. Sai ni ce to. To bakin kogin da ruwa da kuma baya yanke kogi ne da kuma gyaujin kuma ga rake ba rabo da tsakanin nan. Sai na ce mu tafi. Muna tafi muna tafi muna tafi muna tafi sai kuma zabo. Ratatata kaga dai in ba gyauji ga zabi. Sai suka watse. Sai na ƙyale su. Na ce zauna kawai. Ya ce ka bugo ko ɗaya ne kar dare yi mana. Na ce kai dai ka kwantar da hankalinka. Tunda ruwa suka zo sha wasu sun sha wasu ba su sha ba. Can da sai suka kama kira. Suna kiran junansu. Sai suka taru. To shi in ya gama taruwa wani sa'in shi i shiru. To ni kuma sai ni ma na kiransa sai suna amsa, sai na je na goge a gefen ruwa. Na leƙo da haɓata. Na miƙo bindiga ina kira sai na ga suna ziraro jiki. Sai su tsaya su ɗage sai su ziraro jiki sai su ɗage sun ƙi amsawa. Ina ganin wasu duhun waɗansu kawai na yanko ƙarfe. Sai da na fyaɗe 12 muka yanka. To a wannan ranar ma ba mu samu gyaujin ba. Sai ya ce tabɗi hannun kan nan bala'i ne. Ashe da kusan guda shida a gaba can mun kasu.
A gaba.
Ban sani ba ga wani mu da muke zaton biyu ko uku gashi da mun yanka kaga ina za mu tsaya katantanwa. Ko da muka ɗebo ba sai wa za ba zuwa za mu ci.
Ƙwarai da gaske.
Sai daga baya sai na ji an ce ai ga zabi can sun riɓe. Ashe na buga da yawa. To wannan muka cinye muna nan dai kuma muka kuma komawa dai ɗin. To a shi ne kuma fa muka je muna wannan zuwan muna wannan zuwan muna ina to akwai labi na gyaujin ba rabo da gurin. To akwai wani ya rasu ma ina tunanin wannan don ban na ganin sa ko in an ce ya koma ƙasarsu ko kuma ya mutu dai ana ce ma Bohe na Kukuri.
Na doso wannan guri, na san wannan rariyar maraba ce, da wuya ka zo kai jinkiri gyauji bai zo ba. Mun kusa gun ke ko na ji tam, a shi ne. Ina harbi kuma yana jana wayo Allah. Na zo fitankau.
Eh.
Ashe shi ne da ya bugi gyaujin bai da ku daidai ba, sai ya ce zai faɗa kogi, shi kuma sai ya turmushi. Kai, ai ko ya ma fata fata. Ai ba ganda yau hannun nasa ba. Din da ya danka kamar man kaɗi ya ɗebe.
Ya ɗebe shi gaba ɗaya.
Alkuran na zo taimaka masa, na yanka masa. Sheɗi maɗari ina ta kirma, sannan na kawo wani magani na sa masa, ya ce ta. Gashi ƙato shi kuma ga yana son kuɗi, na ce sai ka kai wa kanka asara, baka ci bai ma wannan azabar rauni ka zai ka ya ci ubansa kuɗin. Ƙara ka ci naka. Yace to idai raba biyu. Na ce ka ci kurin ba Allah ne baka ba irin wannan mummunan rauni. Sannan dai na ta ba shawarwari, sannan idai ci gyaujin. Ina kwaɗan isiyar ne ya samu kuɗi, ya ce ai ko ka a cinye ici tak da kai kai ma wani ici wallahi ƙara ka ci.
Shi ne.
To ranar ban harbi gyaujin ba. Mun to mun zo jikin gari. Sai na ji ana mutuka ganye a rafin wani mutum ina nan ma ana cin mabata an cauki. A shi ke ji na ce kai bawan Allah nan kirkin ya isa, ni bai zai bari abu cutar da yi ba, ko a jakunan ku ne wani ya shiga kai je ta ragargaza mara rake. Sai ka ji tafiyar da ƙarfi sai in ji kuma ni ban ji dai ana ci ba. To ko wanne yake so ya sata ne. Shi nake bi a hankali. A hankali. To da na ga yayi yayi da yawa sai na koma ta kudu. Sai na tsuguna. Saboda in dai mutum ne dai zan gani, in kuma me dai ko ice rafi za shi kogi to can da ƙai da ji ba zai gani ba. Cikin bi dai tun ina zare ganyen ina motsa kaɗan, ashe juda ce. Makara ta yi ne ya aka rabo. Kurum sai na ga abu ne na hangi abu duhu duhu. Na ƙare maka kallo na ce to wannan kuwa ya dai. Ba sai ko na ga ko me ɓera take nema sai ko to fa yau inda zan ganta. Sai na ganta kai haba heji kai ko na zabge rake wajen guda shida ma.
Kai.
Da na miƙo wutan nan sai na himfiɗe ta. Sai na je na yanka sai jawowa muka yi. Ita ma ina ba wani sai wa za a yi ba fiɗa aka yi kawai. Aka yi ta kakkawa naman. Sai dai a ci alabuɗa. Ina dai ina kashe nama ba na sayarwa.
To ina ganin bara mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci.
To
Idan muka dawo, a musamman masu kallon mu tare da sauraron mu, shirin Maza Gumbar Dutse ke zo mu kai tsaye daga nan Rahama Talabishin da Rahama Rediyo da ma waɗanda suke iya kallon wannan shiri kai tsaye a wayoyinsu na hannu, a musamman a kafar mu ta sadarwa ta Rahama ta wato Facebook, inda kai tsaye kuka ji mu musamman aron gama da Dawa Jangwalo ta yi da zaki. Kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora, za kuma mu buɗe layi kamar yadda aka saba domin karɓar gudunmuwarku a dakace mu.
Barka da zuwa tashar mu ta Baharun Nur TV. Ku daure kuke danna mana alamar like, sannan za ku iya danna share domin wasu suke amfana da shirye-shiryenmu. Sannan ku taimaka kuke danna mana alamar subscribe domin hakan shine da ke ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan muna buƙatar like naku da comment domin hakan shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa a kodayaushe. Mun gode. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu Baharun Nur TV.
Mu barkanmu da daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin mu tafi, muna tattauna tare da Mai Dawa Jangwalota, musamman ƙungiyar da yake ba mu labari a rangamarsa da zaki wanda kuma ya gargaro. Za mu ƙara koma gurinsa mu ɗan ji labari ɗaya, in ya so daga bisani kuma sai mu buɗe layukan waya mu ji daga gare ku. To da mun dawo, kana labari.
hawo jiya yau kuma bari in sake ɗan ɗaga dai tunda abun daga ɗan nisa musu da gwai da ba. Yanzu akwai wani gari Kadage.
Ka dage.
Kadagen Kauru.
Eh. A dai nan Zariyan ne?
Eh, duk Kaduna ce.
Mm.
Shekarar da na je kuma ina da mutane a garin dama saboda uban goman mutumina ne, uban goman mai dawan. Ba sai na je ba sai na zo na tarar gari ba lafiya.
To.
Wani bawan Allah ne a ban kan kogin Kaduna zaki ya kashe shi. Kuma ga maza na sani amma sun gagari zuwa. Ni ba bindiga ni ce a ina ne aka ce an rasa mai raka ni. Saboda abu da yayi kar ka je ima ɗaukar dogo.
Eh, a rasa me?
Kada an rasa masu raka ni gun.
Ma ok masu.
Kada yi wa mutum ɗaukar dogo. Na ce yanzu nan ba za ku je ba, suka ce wallahi ina.
Amma ban san shi ba. Na ce a ce maharbi ne, ba kuma shi ke harbi ba. Ina bin kan rafin ne, ko wani ne ya tunzura zakin ne, ko taɓo shi suka yi dai suka game yi tafiya goron abun nan da shi.
Tunda kai baka
Shimfiɗe shi. Ya ce yanzu ba an Allah ya mutu, maharbi ne aka ni Allah ce sai na je ana ɗauki mun ce bindiga me na sa kai, dama ba da ita na je ba. Wallahi na dinga bi aka nace ba dai inda nan ya tafiya ta ba zan haure kogi zan tarar. In na je bakin kogin, to a bakin kogin dai zan same shi. Ko da Allah ya bani sa'a ma da na yanka yi nake sassarfa nake, ni bana wani don kare bai isa bai taso kaina, Allah ya hana shi. Bai isa ba wallahi, ba ƙwarin da zai yunkuro ya zo kaina bai faɗi ba, babu shi. Ina gudu ina gudu kawai sai ga ni bakin ke na ga kurmi, nace to kila kogin ne. Ai ina zuwa kogin nan kaɗan na kusa, kamar ina kudu da ni kaɗan, ina zuwa na ganin ruwa, na kalli bakin rafin shi gashi kansa kudu, ai kansa arewa. Jajir da shi wallahi ko nauyin sa ban ji ba. Haka na rungumo na ɗauko bawan Allah nan, amma na duba ban ga bindigarsa ba, ban ga burgamunsa ba. Na kawo kadage na ce to gashi. Aka ce, na ce to amma na duba wallahi ban ga bindiga ba. Ka ce to ko wani abun ko ni ya ɗauke ne ko ya ne, to Allahu ya alamu. Wallahi na kawo shi. Kuma hawa yau akwai wani da aka yi ana kiransa maza. Ba maza ba, wannan mazan ma abokina ne, shi muna tunanin ya mutu ne ko ina, Allahu ya alamu. Wannan bayan Allah yare ne. Kai kaji bayan Allah nan ya kwanta mu a kadagen ne, shi ma muka game da shi. Wato wannan mutum shi ma tubura ne, yare ne. Ina harbi shi bindiga biyu ce da shi. Ina tafi ina hira ina hira kamar da ya kamata. In ya ga nama ba zai daina hira ba kawai, kuma ba zai kalle ba, zai wayo kuma ya harbe shi.
Ba zai kalli Haka kuma
Ba zai kalli naman ba. inda ya ganye to kau da kai zai ma, kuma wallahi ba zai kure ba. To dalili na ma izo banki a nan ya rasu da tamu ta zo ɗaya. To da muka je zakin guda ɗaya ne ya rage a sannan duk sun ƙare. To kuma a cikin gari, dutsen cikin garin yake kuma. Shikenan Allah da ikonsa ranar shi ina ƙoƙarin ba ya ce a an bari tun daga hima bari ni kan muna wata makira a zaune ma kawai sai na gan shi a haura, ya ce bari je na ji bugu in ya bai mar daidai ba na zo in kawo mar gudunmawa. Sai na ce to ai ko ba ai minti 3 cikakke ba sai na ji tam, sai aka ce ya fa yayi bugu. To baya kure da ma ai da zuwa na same ku ya shimfiɗa zakin nan ya yanka a wata gangara ta dutse. Kawai da na je sai ce in koma gida in je in samu madda. Sai na je na gurin baban goma sai na karɓo zangan ya biyu na kawo masa, ga turmi dama da masussuka abun. To da muka yagi wani ganye aka saka aka daka, sai aka hau fiɗa. Sai ɗan sa ruwa, sai ruwan ma ya ɗan ya cuɗa, sai ruwan ya yawa, sai ya ce ka gama ruwan ya yawa. Na ce to ai ba dai ya kama hannunsa sai ya kama. To an buɗo ɓarin cinyar zakin ta ɗaya da fiɗa, sai i dafa haka sai zanen hannunsa ya fita. Tunda kore ne abun da i buɗe yatsunsa i dafa da ya cika ga dai zanen yatsunsa nan kamar mutum ita ka yahi ba takalmi. Sai ce ka taɓa ganin zaki ya kare ya ci zaki? Na ce mm. Sai ce je ce da goma ya zo da karnukansa. Goma sai ya zo da karnuka. Ana zuwa da i ɗan yanko iyanki naman ijefa, wallahi bai je karɓa karnukan he da kokowa he da kama ta baya ana duka da kira aka ƙwace za su suka rufa mar da ci.
Sun cinye shi.
Wawa suka yi, abu zai ci ba, amma wawa suka yi ko ina cibga suke su za su cinye. He da kama kafa baya da duka sannan muka ƙwace karnukan, sannan aka fiɗar. Mutane suke mamaki ga kariya daka naman zaki wawa.
Zaki.
To tambaya ce an kashe kwarin ai.
Kamar kar maganar nan na Hausa da ake cewa ko menene kura ta mutu ta fi ƙarfin
Ta fi ƙarfin yaro ba. To kaga wannan mutum ko kaciya ba shi da ita, ba da kaciya ma, amma kuma wani iko Allah dai ya ba wata wasiya, amma na faɗa da ba shi da lafiya kufan wani gida na yanzu da wani malamai suke ciki, kufan gidan mai burgi a nan ya rasu. Sai yake cewa mai dawa ciwon nan ba zan tashi ba. Na ce ya aka yi haka ka san haka? Sai ce tun da dai na gaya mun in kiyaye, amma ya ce dan Allah dan annabi in ga su manyan da muke tare. Shi dai In ya mutu a masa sallah, to tunda ba sallah ya ce amma shi maso annabi ne.
Sarki.
Sai da muka yi uku da shi haka na ja wannan bawan Allah mai tarko na kai shi gun ya ji ya gaya mar kuma shi ma. To kuma bai da su bana nan ka ji ni ko Allah kuma.
Amma dai an ba da wasiya.
Ni dai na bar na faɗa abin da ya faɗa kuma har na kai jaka da ya gani bai haye ba. Ka ga nan ma ya dai faɗi magana tabbas. Amma ya ce shi kan maso annabi ne. Wallahi. Kaga ban taɓa zaton ma mutumin nan sunansa zai kwanta mun ba. To kaji yadda muka yi da wannan shi ma a zakuna kenan. Kafin in bi wani gu dan bai kamata in ta shashallake a tsari a zakuna ba da halittu da dama.
Shi ne. Kuma ina son mu ɗan duba, na ga akwai saƙonni da yawa musamman a shafinmu na Facebook. Bara mu karanta wasu daga ciki kafin mu fara ɗaukan waya. Salisu mai gona mai goma ya ce wallahi ina jin daɗin wannan shiri, ina muku fatan alkhairi, da fatan Allah mai da Jangolota lafiya gida lafiya. Alhaji Sino ya ce lafiya dai Jangolota, a tashi lafiya. Wannan ya ce Sani Manyi ya ce gaskiya ina jin daɗin wannan shiri naku Ja'oji, ina gaisuwa ga Jangolota mai dawa. To ina gaishe ka.
Ina ansa kuwa.
Allah ya ƙara basira da nisan kwana dawa dai Usman Sadiq.
Amin.
Dan Allah Zaradin, ina da tambaya mana, Jangolota a shige-shigensa ya taɓa gamuwa da aljana ba? Bai taɓa gamuwa da aljani ba?
Ni ko ni yanzu ma ina tare da shi in haka yake tunani. Ai ni baban aljanne ma kuma. Ko a ina yake.
To ka ji amsar tambaya. Usaini Aminu ya ce masha Allah.
In dai aljanne ni mai gidansa ne.
Maman Isa ma ta ce
Zan sa shi zan kuma sa i bari wallahi. Za a zo gurin ai zai sha mamaki ko inda shi a garin su kai ne ga abin mamaki zai tashi har gaban gobe. Har gaban gobe aljan Qur'ani ko hayaƙi ba zan ba. Haka aka yi ni fa mutane na abun mamaki wayyo Allah wata ƙasar da yawa ma daraja annabi sai yadda mutum ba ne ni ko a Ubajana.
wani ya zo daga Zaria takanas ta Kano.
To
Ina son daɗa tabbatarwa da masu kallon mu. Akwai baƙo da muka yi shekaran jiya ya zo daga Zaria ya ce wallahi duk abin da Jangolota yake gaya muku to ni wani abin a kan idona aka yi shi.
ya wuce wai.
Ya ce wasu abubuwan duk da yake magana a kai wallahi yawanci ɓoye muku ma yake, baya son buɗa muku wasu abubuwan. Mun jima muna hira da shi kusan sa'a guda.
To billahi lazi wani abun ba na faɗa kawai bakar da ke ina ƙyale mutane.
Shi ma haka ya ce. Usaini Aminu ya ce Allah ya mai da Jangolota gida lafiya. Sai kuma Idris Bukar ya ce assalamu alaikum dawa Jangolota, Allah ya taimaka, muna jin daɗin wannan shiri na maza gumbar dutse daga Agu Nguru, Yobe State. Wannan daga Yobe ne. To ya tuturo saƙonni da yawa. Wannan ya ce masha Allah Abdulkarim Malik. Yahaya Abdullahi Baba Doko ya ce mutumin nan wannan cimon mota shi ma ya ce assalamu alaikum, ina son tambayar Jangolota ya taɓa zuwa Maiduguri farauta?
Ƙwarai kuwa.
Wani ya ce kai tsaye ina ganin ku daga cikin garin Gadanya, ƙaramar hukumar Bagwai, ina tare da ku yanzu haka kuma hakika muna jin daɗin wannan shiri naku, muna fatan Allah ya ƙara basira. Sako daga Abdulaziz Isa Gadanya. To Abdulaziz ga saƙonka wajen sau huɗu ka turo saƙon naka. Mu ma muna wa Jangolota maraba da shigowa wannan shiri. Salam Rahama TV, muna jin daɗin wannan shiri, Allah ya saka muku da alkhairi. Sako daga Kawu Master Tiga Dam. Ina yi wa Jangolota barka da zuwa da fatan Allah mai da shi gida lafiya. Ina fatan alkhairi gare ku daga nan Lagos. Sako daga Abubakar Alias. Salam, muna yi wa Jangolota barka da zuwa wannan shiri mai farin jini, Allah ya ja kwana. Sako daga Suleiman Mahmud. Manir Isiyaku Lima Kumbotso ce assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da aiki. Shin menene yasa ake cewa yautai mugun tsuntsu? Sako daga Manir Isiyaku Lima Kumbotso.
Tsuntsu ne ai.
Me yasa ake cewa mugun tsuntsu?
Shi wannan shi umi ne. In ya ga dama in baka tambayi ba in yana ƙwai ka te inuwa kan ya danƙa shi dai ga haka wallahi.
Shi yautan.
Ko saniya ce. In ya tafki inuwa ta dai wata. Da wuya ta yanku i.
Inuwa kawai?
Faɗi sosai, maza sun san shi. Inuwa ne dan kai kama. In ya ga dama hura kuma zai kai, fitinanne ne, tsuntsu ne kuma kwai iki.
Wannan Imran Khan Umar ya ce Allah ya ji kan Baban Ladi. To amin sun
Amin.
Waɗannan kusan kaɗan daga cikin saƙonnin wasu na shigowa. Don Allah ina neman lambar wayar Jangwalota. To insha Allah za mu bayar da ita kamar yadda muka bayar da ita wancan karin. Har na ji ina son shiga daji amma babu shiri a gare ni. Sako daga Khalifa Shehu Imam. To ko zai zo a haɗa shi.
In ka kansa ya ɗora shi man, tun da damuna ce ni ba mugunta.
Aka ce cau sa'a da yi, sunana Musa Ibrahim daga Ibadan. Ya ce salam, barkanku da wannan lokaci. Tambaya ta a ganjan Gwalota shine wai ya taɓa farauta da sarkin Baba Yanga? Da fatan zaka tashi lafiya.
Da Usman ɗin ba farauta ma aka yi ba dai, mun dai yawo dai irin na zamanin siyasa. Ni a yawo na ni kaɗai nake tafiya, ba na yawara da wani mai rai. Haka duk wanda ya sani ya dai gani ni kaɗai. Duk Najeriya nan ba inda ban taka ba, amma bai zai gani da wani ba. Saboda ni na san zan fito kan ja wani iwabi. Sai a zamani ya ce ni na kai na halakar, saboda an san ni hatsabibi ne. Allah da ya tahe ni ma ni dama. Don haka duk inda na sa gaba Qur'ani ya dayin aboki a ƙasar. Sai daga baya na samu yardaddu suka yi imani da iyayensu da su cewa in sun mutu an san kaddara ce. Amma wallahi ba ni da aminin tafiya duk duniya, ko ina za ni wallahi sai ba na shawara. Ni ne fa mai tafiya kamar ba zan dawo ba.
Mu ma sa'a muka yi
Ko waje ba na yi ma. Sai ran da kuma gidanmu aka hira tare nan Allah zai kawo ni kuma wallahi. Haka Allah iyo ni.
Dan halakka ki.
Wallahi daren da aka hira ta sai na higo.
Dan halakka ki ambato.
To haka har suka mutu su ma suna jimamin haka. Kuma da matsona na jamun kunne ya ce kada ni.
Allah ya taimaki dawa Zangolota.
Kai kai. Ai abun haka ne, haka aka yi ne.
Salamu alaikum. Ko bacci ka fara yi ne? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na bacci nake yana kallon ku.
In ce ana shirin maza ka yi bacci? To da muke magana?
Na magana Jibrin ne daga jihar Neja, Jabi Local Government.
Jibrin daga jihar Neja, Jabi Local Government. To Malam Jibrin daga Neja, me ya tambayar ka? Akwai rashin kyawun yanayi.
Nan.
Eh.
Wai shi Jangolotan ga muna da irin sosai a Najeriya nan irin kala-kala. Dan Allah ba su yi ƙoƙari irin mutanen nan ke addaban mu yi ƙoƙari a kansu ba, ko su ba da wani gudunmawa a kansu.
To, mun ji tambayar ka. Ka san wannan abun yawanci tunda abu ne na tsaro kuma akwai shiri na ƙarƙashin ƙasa, ka ga ba abu ne wanda za a ce za a yi maganarsa a musamman kafafen sadarwa ba. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ja'oji, barka da dare.
Barka dai, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da baban gida Abu Nusaiba daga jihar Plateau.
Baban gida Abu Nusaiba daga jihar Plateau. Nusaiba daga Plateau Jos.
Daga jihar Plateau.
To masha Allah, barkanka da zuwa cikin shirin maza kuma
Gaskiya ina jin wannan daɗin shiri naku ba kaɗan ba, fatan alkhairi ga dawa Jangwalota.
Alhamdulillah. To masha Allah.
To Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah ya kara muku ƙarfin gwiwa, ku tashi lafiya.
Amin, amin. Amin. To mun gode baban Nusaiba. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, hello.
Muna tare da kai.
An wani lafiya.
Lafiya kalau.
Hello.
Muna tare da kai. Ka bar akwatin talabishin ɗinka, kana kusa da akwatin talabishin ɗinka, shi sa yana ɗan damuna. Salamu alaikum.
Salamu alaikum salam.
Da muke magana?
Kuna magana da Alai Sani Gama.
Alai Sani Gama, to me tambayar ka ga dawa Jangwalota?
Yawwa, tambaya ta iya wa Jangwalo ta fatan alheri.
To yana godiya.
Na amsa.
Yawa, tambaya ta ine wa fatan alheri.
To yana godiya.
Kuma ina matuƙar jin daɗin wannan shirye-shirye da kuke da sauransu wallahi.
To masha Allah.
To Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin da annabi.
To akwai wasu daga cikin, akwai wasu sakonnin ga sunan sai ƙara yawa suke wajen mutum 70 yanzu. Salam, fatan alkhairi, ina gaishe da babban bako daga nan Algeria, Muhammad Lawan, shi daga Algeria yake kallon mu kai tsaye. Nuri Yarima Ali ya ce salam, barkan ku dai, ina yi wa Jangolota barka da zuwa daga nan Makka, Saudi Arabia. To masha Allah, muna godiya. Gaskiya Jangolota kana burge ni, amma baka taba zuwa Biyu jihar Borno ba?
Ni ko na je Biyu. Ahir ɗan sarkin Biyun maro na ne.
Eh. To kaji Rabiu yau Mamman kaji.
Bari in ba labarin Biyu kaɗan. Naman Biyun ma shi hannu hannu ne. Ba a hargitsa suke irin namu na ƙasar nan ba. In nan kai in kurege ka tarar su za ka tara a wannan fuska, in zomo ka tarar su ne, in kuma ba dutse gwaggwannin su a fatar ƙasa suke. Kuma sannan na je ni sai nake ganin kamar da makirci a tsakani. Wai na kaso nama in kawo jelar kurum. Sai na ce to wai shine shaidar su ta ji ba nake kawowa. Ni kuma na je in kamo kurege, sai ake ta murna na kamo kurege. Sai na gane ana mun abun arziki ma.
Su ba sa iya kama? Su ba sa iya kama kurege?
Yanayin da su kuma a ƙillar su can kai gwani ne, gwaninta kai jarumi ne, kana kama abu to ka kawo bindin.
Ok, yana shaida cewa
Yau wasu su kawo bindin ka na kalar da ka kama.
Eh.
Sai ce anya ni mai ta'adin kwarukan nan in kawo heda in kawo bindi. Sai na fara da kurege. Ka ga dai ko lissafi na ko tara za zan iya biyan kurege. Sai na ta kawo kurege sai suke ta munna. A'a, daga nan ba shi kika ga da na ga abun da ya yi mun ba shi yaron dan ashirin sai yake warware mun sirrin abun.
Kaga ba na ba na tara
Na ba an baka yi banguri sai a daga na ai mun kyauta abun kuɗi ake bin kuɗin ma. Maimakon ni in ba da wani ko a ce wani cin hanci, a su ni ake bai kuɗin wallahi.
Saboda ka tara bindi.
Wallahi caji ofis ake kai bindi, duk abin da na kai zan kawo. Wani ce ku ci, su ci, a na sha wuya, ni kuma ba wuyan na sha ba. A can ne ma na ga wata halitta mai dogon jela, mai jikin gyauji kamar gyauji, kansa kan kira beguwa, amma kuma yana da kai beguwa ɗaya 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 a baya, ikon Allah ya kafa masa, kuma baya gani, makawo ne, garara ne, he zo ya shiba da kai. Ni tunani kada in kamo ni ba zai mun komai ban bai wasu su ce su samu matsala na bashi. Kana ɗaya zo shiba da kai, ya faɗi zai fita a guje, he tunkuyi ice haka ya diga yi. Ana nan ana nan wata shekara sai na zo na ga kamar shi aka ɗauko a gidan zummu nan na gani. Akwai kunsa nan da kaya beguwa nan ma da kaya ba tsirin sa te sai nake ita ce mara rauni ai sai na karin makallo na bishi sannu kamar in kama kar in kama a furge ibata na ban masa, na tabbatar halittarsa ce haka, gashi gare shi amma yana da kaya beguwa kuiɓi ɗaya nan can ɗaya a baya ma nan ɗaya can ɗaya, na bayan sun fi tsawo ɗaya ɗaya ɗaya, ikon Allah. Kuma wallahi jelarsa tuta ta baka ce daga can, ina da tsawon jela kuma kila gyauji da beguwa aka kuma gashi gare shi amma da kai beguwa ɗaya ɗaya. A nan na ga wannan halittar. Dai halitta da yawa fa.
To wannan ma Umar Abu Malam ya ce yana kallon mu kai tsaye kuma yana mana fatan alkhairi daga Jamhuriyar Kamaru. Za mu ƙara ɗaukar layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da muke magana kuma daga ina?
Eh, ana magana da Nasir Tanimu daga nan Katsina.
Nasiru Tanimu daga Katsina.
Eh.
To masha Allah, ya Katsina?
Ina ma Jangwalo ta barka da zuwa.
To Jangwalo ta yana godiya.
Amsa.
Eh, kuma da yake ban fara ganin shirin da farko ba, ina so in san wai Jangwalo ta da Allah mutumin ina ne?
Mutumin Kano ne.
Mutumin Kano ne.
Amma dai bara bayan cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
A Kano nake, a Sharaɗa nake kuma.
Hello?
A Sharaɗa nake.
Mutumin Kano ne kuma unguwar Sharaɗa.
To, unguwar Sharaɗa ko?
Eh.
To godiya nake, Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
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 Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka da ya fama ya sanyi.
Alhamdulillah. Da muke.
Ina Jangolo ta fatan alheri da
Muna godiya, da wa muke magana?
Mahmud Mahazad.
Mahmud Mahazad daga ina?
Daga nan Bacirawa.
Daga Bacira nan jihar Kano.
Yawwa, to tambaya ta shine ana so da Allah ko da zai iya bani ba ko ta jarumtaka wace ita taɓa yi da kansa wani san cewa shi kansa ya yi jarumtaka akan abin da ya aikata.
To. Mahmud, kaji akwai wata jarumta da ka taɓa yi kai kanka ka tabbata ka yi jarumta?
Eh.
To a duk labarukan da kake ba ma da haka suke yi.
Akwai mana, ai ni ina gaya ma irin wannan ma mutu fa da ƙyar za a ƙure ni.
To a ɗan bashi gajeriya.
Na farko akwai gunda na shiga rami ba wuƙa ma, ai wuƙa ce da ni ba bindiga na shiga. Kuma kura ce kamar ruwanta aka yi a ciki, kuma ni beguwa na bi.
Sai kuma ka
Kuma na yanko ta beguwar. Na yanko ɗaya na koma na yanko biyu. Farko ma ina shiga na taka akuya irin mai haihuwa uku huɗu ɗin nan, kura ta cinye ƴaƴan ciki. Muka shiga da wani yaro Aminu, Allah ji kansa ya mutu, ɗan Falgore. Shi da ita taka ta tsinduma ihu, sai da na ci tuɓa ya fita. Malam ga su malam Sula gashi nan da ransa ma bai mutu ba. Ice fito, na ce ina an wuce gun ai. In shigo kurar me wannan nake ɗauko ta kuma kai da ɗaya da ita ce ma sai dai in ce in go karɓi. Wallahi ya san sai na danko. Kai ina shikenan sai ni ice to miƙo wannan akuyar na da ƙyan na mutuka na mutsuku. An fita an rage amma da ƙyan na ɗago ta. Na miƙa masa suka cire, ice fito gun nan ba fito ina ni na gu. Na tsaya da ta ji ni fa gabar da yamma ne kuma ramin a ciki. Farko kudu ike kallo ramin, in ka shiga akwai gabar da yamma kuma akwai wani yayi kudu na yayi arewa, na arewan ƙarƙashin shati ya hara. To shine mai beguwar da na tsaya na kan su gama rikita guri na ga sawun beguwa, sai na ware na buwancan. Tun ina bi da auki sai ya kasance shi ni na dawo riga ta ma za ta zama da matsala, na cire wata na tafi haka dai da rigar karama. Ina ja ina matsewa, ina ja ina matsewa, ina ja ina matsewa, ina dan matsewa ƙasa kuma da rubuɗi. Tilka ce. Ƙura fa totilan ba ta aiki. Komai zubinta ba za ga hannunka ba. Ko ka ba za a baka, ya dai martabar ta haska ma, amma wallahi ba za ka gani ba. Ba ta baka san ma ka kunna ba.
Saboda duhun gurin.
Saboda ƙura. Shikenan na miƙa hannuna gaba. Sai na ji tafin hannunta ita ma laushi ne da shi, sai na ji ta dafa wannan hannu da wannan, sai ko na danƙi maƙogwaron. Kam sai babba ina na shaƙo ta na da ita.
Hello?
Na zo fili inda da ike da alawa na yanka beguwan nan. Maimakon miƙa na waje sai na ajiye ta a wata baranda na ajiye, na sake tafiya sai ni tunanin kar kura ta ɗauke mun beguwan nan. Sai ta ci kafira. Sai na ɗauki rigata na kwaɓe na zama tuk da garshe gajeren wando, sai na rufe na ɗura beguwa a ni imani da Allah gumi na ba zai sa ta ɗauka ba, ba ta isa ba. Sai na koma. To a koman ne fa aka so a yi. Banda ikon Allah kawai ya sa dai lokaci bai ba. Dan shi kan malam Sule ya yi kuka da hawayensa cewa na gama. Saboda na yi ƙara ban na ƙara duk matsi ba zan koka ba. Ya kuma ji na yi a ya kiran duniyan nan. Sai suka kama kuka na halaka a nasa kuma na halaka bai guwa cewa to he ta zambace ni. To ba na gani. Dama aiki ni ko me ma izo ya taɓa ni ina so haka. Ina kai hannu ina ja ina kai hannu na samu wani na gaji. Ƙasa da rubuɗi na ɗan yi ɗan gyara haka kullum ya ji ta a ruwan ciki na daidai marina na ta zo te mun ciko kamar ka sare ka kwaɓe fatanya ko gatari ina kwaɓe kai mu cikon da ba zai fita ba. Haka te mana. Bata isa te gaba ba fa kuma bata isa te baya ba. Haka ni ma ba gaba baya baya sai dai mu riɓe inda ta hirya fa kenan. Shine ne wannan ƙarar. Kuma wuƙa ta ta koma ga dan bayana nan ta zamanta. Na kamar don karye hannuna wannan na ji ban taɓa ba wannan kuma ma ba zai juyi ba. Wallahi billahi azimu da na dinga girgiza kaina Ubangiji ya sa ƙasa da rubuɗi. Da na dinga so murza kaina daraja annabi da kaina ya nutse a ƙasa fa a rubuɗin ƙurar ƙasa na ɓar da kaina gaba ɗaya. Sannan na murɗa hannuna na figo wuƙar na sawo ta cikin rairayin na dinga yanka na dinga yanka na dinga yanka na dinga ba magana numfashi ba motsi kawai ina yanka ne da na fasa mahaɗarta na farki na cinkusa hannuna haka na jawo kundin rumbun cikinta da ke kamar kwalƙoƙo yake na tura gaba shine sai ta sace sannan ne gaban wallahi nan naɗin da ka san gammu haka nan dinga naɗewa ina za ku da Kwankwaso na da haka ne juyi fa kana na zo ina turo ƙayar zuwa waje na zo wannan gun da waccan take na sake yanka ta sannan na ce malam Sule Aminu ya ce Allah ya ji ƙarre ya ce tsaya ana kira.
Ya saurara ce Malam Sule, ya ce na'am. Sai ya ce fito. Na ce zo gefen ramu. Sannan ce kai dai zo gefen ramu, na bai beguwa. I tuɓe ta, ce fito. Na ce tsaya ne, ce ka fito kai da na ce ni ba kai mu magunta ba irin wannan mahaukacin banza. Na maki ɗayar ce fito, na ce fitowa zan, na fito. Sai ce a ni ba ka burgi ba kai mugunta ba, kai mahaukaci ne. Ya za ka yi irin wannan abu, mun fidare ma ka mutu. Ne ce ai ka ji dalilai ba jikina nan da kasan asabari haka zanen ƙayar yake a jikina saboda matsi. Sai da ya daɗe mun ta wuce kai ba za mu shiga gari ba ne mun da ruwa yake wanke
jiki. Mun ɗauko ana ta nuna mana lokaci yayi. Masu kallon mu, a duba da yanayi na lokaci, a nan za mu ɗaga aya a cikin wannan shiri na Maza Gumbar Dutse da muka tattauna tare da Mai Dawa Jangwalota. Amma kafin sannan akwai 'yan rakiya Labaran Abdullahi mai unguwar Sharaɗa, Ado mai 'yar tsarga Sharaɗa, sai kuma Garba Durgu Sharaɗa, Ɗanladi Tsohuwar Kura Sharaɗa, Hassan Hubbun Nabi sallallahu alaihi wasallam Sharaɗa, da kuma Yabasi mai jeji gindin garu Sharaɗa, Halifa mai unguwar Labaran Sharaɗa, Labaran na Guduma Sharaɗa, sai kuma Kebi mai ƙaho Sharaɗa, da kuma Gambo Bila Sharaɗa, da nima 'yan rakiyar tawa Baban Salim da kuma Adamu, da dukkanin da inji.